الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi a wannan masallaci na Juma'a da ke Gombe Line a birnin Gombe a jihar Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta, Allah ya kai rahama kabarinsa. Sauran malamai da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya yi masa taimako da kariya. Sauran mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, kwamitoci, sakatarori da suke taimakawa wannan aiki, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da mukami da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari, muna addu'a Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, mu yi aikin don Allah bisa dacewa da sunna. To alhamdulillah, yau muna 8 ga watan Shawwal 1441 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 31 ga watan 5 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Kuma muna karanta, ko za mu fara karanta wannan littafi na Sahihu Muslim, wanda da lokacin masallatai suna rufe mun fara a ofis, ko darasi biyu muka yi, amma shawara ta nuna a fara daga farko, saboda haka muke wa al'umma masu bibiyar mu haƙuri. Wannan littafi sunansa Sahihu Muslim, kuma mawallafinsa shine Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, ɗaya daga cikin malaman hadisi hafizai da suka haddato hadisi masu ɗimbin yawa. Kuma wannan littafi na Sahihu Muslim shine littafi lamba ta biyu a cikin littattafan da al'umma suka wallafa a duniya. Bayan Sahihul Bukhari sai Sahihu Muslim. Kuma wannan bawan Allah Imamu Muslim ya baiwa musulunci gudunmawa ta hanyar wallafa littattafai wajen fiye da 20. Sahihu Muslim ɗaya ne daga cikin littattafan da ya wallafa, kuma littattafan suna nan suna yawo a cikin duniya, musulmai na amfana da su, amma babu kamar Sahihu Muslim. In an zo lissafa littattafan, Sahihu Muslim ake sawa a farko. Allah taimake mu. To mun yi dogon bayani dai akan yadda littafin yake, kuma daga lokaci zuwa lokaci in mun zo a farkon darasi sai mu faɗi wasu kaɗan Daga cikin abubuwan da littafin ya ƙunsa, don saboda mu riƙa gane waɗansu istilahat na Imamu Muslim da ya yi amfani da su wurin wallafa littafin. Kowane mai littafi yana da irin manhaji, tafarki da yake bi wurin wallafa. To, insha Allah ta'ala za mu ci gaba da irin waɗannan bayanai daga lokaci zuwa lokaci. قال الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه. Imamu Muslim a cikin littafinsa Sahihu Muslim ya ce, babu wujubin riwaya an thiqat wa tarkil kadhabina wa tahdhiri min al-kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim ya faɗi wannan magana, ya ce babin wajibcin riwayo ko ruwaito hadisai daga amintattu. In za ka karɓi magana, ka karɓi magana daga amintacce. Athiqat jam'u thiqa. Idan aka ce fulanun thiqa, wane amintacce ne, in ya faɗi magana ana amincewa da ita saboda ba a san shi da shara da ƙarya ba, baya shafa wa labari shuni. Wa tarkil kazzabina, kuma wannan babin zai mana bayani akan barin masu shara da ƙarya. Inda aka ce ka ɗau maganar amincacce, ko da ba a faɗa ba, ka bar maganar maƙaryata kenan, bare ma an faɗa. Wa tarkil kazzabina wa tahdhiri, kuma babin zai mana tsoratarwa min alkadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga yin ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya yanka magana ya ce ƙalar rasulu sallallahu alaihi wasallama kaza wa lam yaqul ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya faɗi maganar baka ce ya faɗa. To za mu ji irin narkon azaba da yake kan wanda zai shara da ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya faɗa amma bai faɗa ba. Don mun riga mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallama baya yi wa Allah ƙarya. To don me kai za ka yi masa ƙarya? Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai faɗi magana ta ƙarya ya jingina mana, da mun kama shi da ƙarfi. Bisa ƙaddarawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yi ba, amma a tauna tsakuwa ne don aya ta yi mai. An ce in Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ƙarya danganta da Allah, za mu kama shi da ƙarfi. Thumma laqata'na minhu alwatin. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la'akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yi ba, ba mai yin ba ne, amma an tauna aya ko an tauna tsakuwa don aya ta san cewa ba za a bar ta ba. Wa'lam, haka ne ko anaku? Ka sani, kai mai karatu da mai sauraron karatu, waffaqaka Allahu ta'ala, Allah ya datar da kai, amin. Annal wajiba, wajibi ala kulli ahadin, akan kowane mutum ɗaya, Arafa tamyiza baina sahihin riwayat ko baina sahihin riwayat, duk wanda ya san bambanci na tsakanin sahihiyar riwaya Wa saqimiha, da marar lafiyarta, mai lafiya da marar lafiya, ya san bambanci tsakaninsu. Wa fiqatin naqilina, kuma ya san amincin masu ciro magana laha ga wannan riwaya. Minal muttahamina, ya bambanta su tsakanin waɗanda ake tuhuma, ga wanda suke riwaya ingantacciya, ga wanda suke riwaya wacce take mummuna, ana tuhumarsu. To duk wanda ya san waɗannan abubuwa guda biyu, baina sahihin riwayat wa saqimiha wa fiqatin naqilina laha min almuttahamina, wanda duk ya san wannan, to wajibi ne a kansa Allah yarwiya minha illa ma Arafa sihhata makharijihi. Kar ya yadda ya ruwaito magana sai wanda ya san ingancin mafitarta. Ba wai ana baka labari ne a zamanin da lokacin da ake tara hadisai, sauran masu hadisan suna nan, amma banda yanzu ba, har yau, har yau da ka ji magana ana faɗa, ka fahimci cewa mai faɗan maganan amincacce ne. Ƙarin ya saba shara da ƙarya. Idan ya saba yin ƙarya, kai kuma ka ɗau maganarsa ka isar, to in ta bayyana ƙarya ce, da gangan kai, don dama ka sani. Ina fata ana ganewa. Wasitarata fi naqiliha, kuma ya san sitara, rufaffiya, rufaffen hali. Idan mutum haka kawai ba a taɓa ganin laifinsa ba, sunansa mai kyau. Kowa mai kyau ne asali, kowa mai kyau ne sai wanda muninsa ya bayyana. Kuna gane ko ba gane ba? Amin. Wa an yattaqiya minha, kuma ya guji daga minha minar riwaya ma kana minha ala ahli tuhami, waɗanda ake ruwaito su an ahli tuhami, daga waɗanda ake tuhuma, wal mu'anidina, da masu tsaurin kai, min ahlil biɗa, na 'yan biɗa. Me tsaurin kan ɗan biɗa? Yana ji yana gani, ya san abin nan ba shi da tushe, ya dage yayi ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙarin sai ya gamsar da mutane wai sai sun yadda. Wannan shine mu'anid. Babu irinsu ne? Suna da ilimin gane cewa wannan abu ba shi da tushe, amma mutum ya dage ya yi ta ƙoƙari wai sai ya gamsar da kansa, ya gamsar da wani wai cewa wannan abu daidai ne. Shi yasa Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, Imamu daril hijra, ya ce la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin, ba a karɓar ilimi daga mutum huɗu, komai karatunsu. Safihin, la yu'khadhu al-ilmu an as-safihi yu'linu as-safaha, wawa da yake bayyana wauta, daga jin bayanansa ka ji maganar wawa, komai karatunsa kar ka ɗau karatunsa. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum, sai ce amwalakum, taku ce dama, ba ce amwalahum ba. Tasu gashi asalin dukiyar tawawa ce ka riƙe masa, zan saboda a nisan tawawa da ita sai ya ce amwalakum. Kafin ka baiwa wawan, in ka ba shi kayi asara, don kai ne kake da hankalin cewa zai lalata, za ka biya. To ai dukiya ma an ce kar a baiwa wawa, in ji Allah. To.
To ya za ka ɗau amanar ilimi ka baiwa wawa? Shi ne zai gwada maka abin da Allah ya ce a yi, shi ne zai gwada maka abin da manzonsa sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi. Saboda haka ba a karɓar ilimi a gun wawa. Wa in kana arwan nas, Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce ko da ya fi kowa ruwaito hadisai, tsabar dai iya da shi da yawa ko? Kaga komai iliminsa kenan. Na biyu, sahibi bid'atin, ba a karɓan ilimi a gun ɗan bid'a. Yad'u ila hawahu, wanda yake kira zuwa ga son zuciyarsa. Jama'a, ana samun wasu suna da ilimi amma suna kiran mutane zuwa ga son zuciya ko babu? Ya karanta Alƙur'ani ya fassara yadda ya ga dama. In an ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, sai ya ce kar ayi wa Allah dodo. Dodo? Haka Allah ya ce dodo ne a gu? Wai in ya ce kar ayi shirka, kamar ya tona wa kansa asiri ne. Ku saurari ɗan bid'a ku ji in yana tafsiri. To kaga ba a karɓan ilimi daga gurin ɗan bid'a. Na uku, wa man yakdhib fi hadisin nasi, wanda yake yi wa mutane ƙarya. In ya ji magana, in zai ɗorar, sai ya yi mata ƙarya guda kaza ya dangana jiki. Akwai wasu mutane za ka ba su labari, amma idan suka manta wata ran, sai su ƙaddara ma ba kai ka ba da labarin ba, sai su zo su riƙa baka labarin fiye da yadda ka faɗa. Sun masa fenti. Ni dai na san wani haka. In yi maka fenti, in ce, "Labarin nan fa ni na faɗa maka fa, ko ba haka na faɗa ba." Sai ce, "To bayan naka ma na ji na wani." Shi ba zai faɗi ba wai. Shafa labari shuni. Baki na yanka wuya a musulunci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa qulu lin-nasi husna." Ku faɗa wa mutane mai kyau. Linnasi, bai ce lil muslimina ko lil muminina ba. In za ka faɗi magana akan mutane, ka faɗi mai kyau. Musulmi ne, ba musulmi ba ne, ko me yake bautawa, kar ka masa ƙage. Ina 'yan Facebook masu ƙarya, wasu masu ƙarya, ƙazafi, ba kyau. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ka ce wa bayina yaqulu allati hiya ahsan, su faɗi magana mafi kyau, mafi ahsan, mafi kyau, ba hasan ba. Inna shaytana yanzaghu bainahum. Don shaiɗan yana zungura tsakaninsu, ya zunguri wannan, ya zunguri wannan, ya zunguri wannan. In dai ka faɗi mummunar magana, sai ya ce wancan ɗin karama. In ka tayi rama karama, in yi maka biyu, kai masa 10. Yawa, kai kuma karama, kai 20. Inna shaytana yanzaghu. To zai ce ayi alheri shaiɗan? Don ya kasance inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Maƙiyi ne a fili ga ɗan adam. Saboda haka kowa ya faɗi mai kyau. Ihfaz lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu. Kai ɗan adam, kiyaye harshenka, zai sare ka, maciji ne. La yaldaghannaka innahu thu'banu. Zai sare ka, maciji ne. Kam fil maqabir min qatili lisanihi. Da yawa ake samu a makabarta, ga kabari, ga kabari, ga kabari, min qatili lisanihi, wanda harshensa ne ya kashe shi.
Kanat tahabu liqa'ahul a'da'u. Da iya da rai, abokan gaba ma tsoron haɗuwa suke da shi saboda jarumi ne. Gashi yau Allah sarki harshensa ya kashe shi, gashi a kabari. Dan wannan dan abu dan ƙarami, da ana tsoron haɗuwa da wane saboda jarumi ne, abokan gaba ma na tsoronsa, gashi a kabari. Me ya kashe shi? Abokan gaba? Harshensa. Kanat tahabu liqa'ahul a'da'u. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Wa in kuntu la attahimuhu ala fil hadisi, inda yana ƙara wa mutane maganar ƙarya, ko da bana tuhumarsa a hadisi, in dai zai ɗauki maganar mutane ya shafa mata shuni, to ba za a karɓi ilimi a gunsa ba. Imam Malik ce ko bana tuhumarsa da yin ƙarya a hadisi, in dai iya sharara labari ƙarya ya ƙaƙƙara ya ƙaƙƙara, to ba za a karɓi iliminsa ba. Na huɗu, salihun abidun, mai kyan hali, mai ibada, fadilun, babban mutum a cikin al'umma. Idza kana la yahfizu ma yuhaddithu bihi, in ya kasance baya haddace abin da yake faɗa, kwakwalwarsa babu komai, to me zai faɗa in ya ɗau karatu? In aka ce ya koya wa wani, abin da zai faɗa daban. To kar ka ɗau ilimi a gunsa. Kun gane? Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya faɗi wannan magana, an ciro ta daga Siratu a Alamin Nubala lil Imami Zahabi. Allah taimake mu. Saboda haka tushen hadisi magana ce ta gaskiya da gaskiya, don harka ce ta shari'a, harka ce ta Allah ya ce, harka ce ta manzon sallallahu ya ce, harka ce ta sahabi ya ce, harka ce ta tabi'i ya ce, harka ce ta mutanen ƙwarai sun ce. To dole ne sai da aka tattare, aka tattare, aka tattare don kar ƙarya ta shiga. Shi yasa aka yi wa hadisi ilimi don saninsa, kamar yadda aka yi wa harshen Larabci ilimi don saninsa. In kana so ka yi Larabci mai kyau ba kurakurai, dole ka nemi ilimin nahawu da tasrifi da balaga da ishtiqaqat da adabi. Duk waɗannan suna yi wa Larabci hidima ne, ba su ne ilimin ba, ilimin yi wa ilimi hidima. Lokacin da ka sari gona, in kana so ka yi noma, farko abin da kake nema in ka samu gatari, in za ka sare gona ne, gatari da magirbi don sassabe, ka nemo sungumi don shuka ko galma don huɗa ko fartanya don noma, ka nemo waɗannan duka. Sunansu noma ko sunansu kayan noma? To haka ilimi da ake yi don ya yi wa wani ilimin hidima. Wannan abubuwan da ka tanada, ka tanade su ne don su yi wa noma hidima, ba su ne noman ba. To in kana so ka san ilimin hadisi, sai ka karanta ilmu mustalahil hadith, sai ka karanta wannan ilimi, ilimin riwaya da ilimin diraya, riwaya wa diraya, ilmin rijal, ilmin jarhi wa ta'dil. Ya za a yi a cewa ne majruh? Majruh shine wanda aka riga aka yi masa rauni, an fidda shi daga layi, kowa ba zai ɗauki maganarsa ba. Wane kuma an adalta shi, adali ne. Shi yasa hadisi kaza mawdu'. Me mawdu'? Hadisin ƙarya. Duk an sa wannan rariya, an rairaye, an sa fefayi, an tankaɗe. Dole ne a gano hadisin ƙarya da hadisin gaskiya. Ba don wannan ilimi ba, Da a iya sun kaka ƙarya a cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma maganar sahabbansa da sauransu. In kana so ka san fiqihu da kyau, sai ka koyi ilimin usulul fiqhi, ta yanda aka yi aka samu fiqihun. Ina ba da wannan misali ne saboda lura da cewa shi wannan ilimi na hadisi ilimi ne da muke buƙatar sa, kuma yawanci karanta hadisan muke yi mu ji me aka ce, kuma mu yi ƙoƙari mu ga mun yi aiki. In na hani ne, mu yi ƙoƙari mu ga mun hannu. Wannan yana da kyau. To amma fa a cikinsa akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a riƙa faɗa jifa-jifa, za su taimake mu insha Allah ta'ala. Sai me? والدليل على أن الذي قلنا من هذا هو اللازم دون ما خالفه. Hujja da take nuna abin da muka faɗa cewa duk mutum wajibi ne a kansa, in dai yana so ya gane bambancin sahihi da mummuna, ya san wanda ake tuhuma, ya san wanda yake mai kyau wanda ba a tuhuma. Dalili da muka faɗi waɗannan maganganu cewa duna ma khalafahu, ba mu ambaci abin da ya saba wa wannan ba, muka faɗi wannan. Ƙaulullahi azza wa jal, ko a jalla zikiruhu a na wasu. Allah wanda ambatansa ya ɗaukaka ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo muku da labari, fatabayyanu, ku nemi bayani, ku nemi tabbaci. Shi yasa riwayar fatathabbatu ta inganta. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatathabbatu. Da fatathabbatu da fatabayyanu duk ma'anarsu guda. An tusibu qauman bi jahalatin, don karku auka wa mutane da yaƙi da ƙaryatawa da cutarwa, bi jahalatin, da jahilci. Amma ce kai baka sani ba, an je an kai wa mutanen ka hari a gu kaza. Haka eh. Ya ce to jama'a mu shirya mu je mu rama. Ta ina suke? Ga ta can suke, ku je ku aukar musu bi jahalatin, da jahilci, saboda me? Ba ku yi fata sabbatu ba, ba ku yi bincike ba. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari nadimina ala ma fa'altum, kuna masu da na sani akan abin da kuka aikata. Kun je kun rama, ashe ƙarya ake, mai labari ƙarya yake yi. Kun cuce su. Ce kash, da mun sani da ba mu aikata ba. Wa alamu anna fikum Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala jalla thana'uhu, wanda yabansa ya ɗaukaka, ya ce, mimman taradawna min shuhada. Sai Imam Muslim ya yanko iyanan kawai. Can Suratul Baqara, wastashhidu shahidaini min rijalikum, fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman taradawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Idan kun zo ciniki, wastashhidu shahidaini min rijalikum, da bashi za a yi ciniki da bashi, ku shaidar da mazaje biyu min rijalikum, kum, daga cikin mazajen ku, almuslimun, almukhlisun, almu'minun, al'adilin, adalai, min rijalikum.
Fa in lam yakuna rajulaini, idan ko ba su zama mazaje biyu ba, fa rajulun wa imra'atani, to an samu namiji ɗaya, to a nemo mata biyu, mimman taradawna min shuhada, daga cikin waɗanda kuka yadda da su daga cikin shaidu. Shi yasa a fiƙihun musulunci idan mutum ya zo zai yi shaida, dama an faɗi sharaɗin shaida. Wa shahidun sifatuhul mar'iyya adalatun tayaqquzun hurriya, wal adlu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi as-sagha'ira wa ma ubiha wa huwa fil 'iyani yaqdahu fi muru'atil insani. Shahidun, kaga shaida a musulunci, sifatuhul mar'iyya, sifarsa a bar kiyayewa, adalatun, adali, tayaqquzun, faɗakakke, ba mugaffal ba, hurriya, ɗa. In bawa ne zai je ya yi shaida, idan ubangidansa ya gada ce in ka je ka ce kaza, zan maka kaza in ka dawo, ko zan yanta kama zai ce, ko zan zai yi ko ba zai yi ba. Hurriya, ɗa. Sai ya zo yana ta'arifin adil, ya ce wal adlu, al adlu ma'anansa adilu, amma sifatun mushabbaha ta fi waccan ƙarfi. In ka ce al'adlu ya fi adilu ƙarfi. Wal adlu, adali, man yajtanibul kaba'ira, wanda yake nisantan kaba'ir. Mun san kaba'ir. Imamu Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce wa hiya ila 70 aqrab minha min as-sab'i. Ba maganan 70, ba maganan bakwai ake ba, yana ba da amsa ne ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku nisanci masu halakarwa guda bakwai. Wannan adadi ba na mafhumi ba ne, muna al'adadu ghairu mafhuma, akwai adadin da ba iyakancewa ba ne. To wannan yana ciki. Saboda haka kaba'ir ba bakwai ba ne. Shi yasa dan Abbas ya ce wahiya ila 70 aqrab minha min as-sab'i, fiye da bakwai da ake faɗa sun kusa 70. Duk zunubin da za a ce mutum zai dawama a wuta, ko zunubin da za a ce in kai akwai haddi a duniya, ko zunubin da Allah zai ce ya la'anci mai yi, ko kuma ya ce an tana da azaba mai tsanani, duk irinsu irin sunansu kaba'ir. Kun gane ko bu gane ba? Wal adlu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalib as-sagha'ira wa yattaqi as-sagha'ira fil ghalib. A lokaci mafi rinjaye yana nisantar sagha'ir, sagha'ir dhunub. In dan kallo haka, wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, sai dan shedan ya ce kallo kaza, sai ka dan kalla, sai ka kauce. In ka zuba ido kuma ka kure ido, to kuma ya tahi daga wancan. Ka gane ko ba gane ba? Illa lamama alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamama inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Kaba'iral ithmi kaba'ir, lamam dan abin da ba a rasa ba. Inna rabbaka wasi'ul maghfirah in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In kuka nisanci manyan, za mu gafarta muku ƙanana. Allah ya ba mu iko. Man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi sagha'ira, a cikin mafi rinjaye ma suna nisantan sagha'ir din ma. Kai ba a nan ajali ya tsaya ba, wa ma ubiha, abin da aka halatta ma fil iyani, a ido, ya qadahu fi muru'atil insani, yana sukan mutuncin mutum, to adali baya yi. Wa ma ubiha wa huwa fil iyani yaqdahu fi muru'atil insani, adali baya yi. An kawo misali akan daidai ne mutum Kawai ya shiga kasuwa a kan hanya kawai ya zauna ya ce mai ɗan wake ta zuba masa na naira 100, ya zauna a tsakiyar hanya yana cin ɗan wake yana zazzara ido. To amma yana jin yunwa, zunubi nawa ya yi? Babu zunubi. Dan yana jin yunwa ya ci ɗan wake, ɗan wake ba halal ba ne? To sai ya yi da kuɗi ya biya. To amma ya aikata abin da zai zubar masa da mutunci a kotun musulunci ba zai yi shaida ba. A rumfarsa a kawo masa abincinsa ya zauna, kowa ya san wurin zamansa ne, baya cikin irin wannan. Na'am, rumfar mai shayi, teburin mai shayi, wannan ne gurin zamansa ko? To a zuba masa shayin ya je gun zamansa, duk wanda ya gan shi zai ce a gun zamansa na gan shi yana cin abinci. Da irin yawo ba hula, da ka yi ado ka tafiya ba takalmi, kana tafiya kana shan mangwaro ko rake. Ban ga wannan ɗin ba, abin da na ganin nake faɗa. A ina na gani? A cikin Albahja, Sharhu Tuhfatul Hukam. Saboda haka waɗannan abubuwa da suke da mutunci kar a aikata su, adali baya yi. To wannan fa shine adali. Saboda haka adali mutum ne wanda yake kiyaye miyagun ayyuka, ƙananan ma yana taka tsantsan baya yi. Saboda haka ya ce wasahidu shahidan min rijalikum, ko ba haka ba? Rajulun wa imra'atani man taradawna min ash-shuhada, a samu namiji ɗaya da kuma mata biyu, mimman taradawna, daga cikin waɗanda kuka yarda da su. Saboda haka a fiqhun musulunci in ka kawo shaida sai an samu wani mai tazkiya, tazkiyatu shuhud, ya ce wannan adali ne yarjejje, adlun ridan, sai ya haɗa duka biyu, adlun ridan, sai ya ce mimman tardauna, adali ne ka yadda da sai a ce to an samu shaida ɗaya.
Kansa shi ne ba da shaida.
Eh, in aka sake samowa wani shi ma aka yi shaida a kansa cewa adlun ridan, sai a ce an samu shaida na biyu, shi kenan sai zo su ba da shaida. In ba samu biyu ba, farajulun wa mar'atani, to a samu namiji ɗaya da mata biyu. Duk abin da ya shafi dukiya to ana iya shaidar da namiji ɗaya da mata biyu. Abin da kuma ya shafi haddi sai namiji, sai maza, irin yanke hannun ɓarawo maza biyu, irin shaidar zina maza huɗu. Idan ya zamanto shaida ya ta shafi mata, wa fi ma yahtassu bin niswani fa mar'atani, wa fi ma yahtassu bin nisa'i fa mar'atani. Abu in ya keɓanci mata, to mata biyu za su iya ba da shaida. A ɗan nan ya zo da rai wurin haihuwa, a jinin kaza ne don a yi hukunci da sauransu. Abin da ya keɓanta da mata, to mata biyu suna iya yin shaida a amince. Allah sa mun gane. Na'am, daidai yake? Eh, zai iya taskiya, eh, zai iya duka, ya ce duk adalai ne saboda ya san su duka. In an gano kuma ba su da mu'amala da wani a cikinsu, a ce wannan ba abin da ya haɗa ka da shi. Na'am, lokaci? Eh? Zai shiga ko? Bai shiga ba kenan.
Sai ya ce maka ƙala azza wa jal, Allah wanda ya buwaya ya ɗaukaka ya ce, wa ashidu zawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. Da ya zo maganar kome, akan kome aka yi wannan. Ka saki mace, ashe saki ɗaya ne ko biyu, na ɗaya ko na biyu nake nufi. Dama tana idda a gidanka a shari'a, rannan kuka daidaita, kafin ta gama idda ka ce ka mayar da ita. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ashidu zawai adlin minkum, ku shaidar da ma'abuta adalci mutum biyu daga cikinku cewa ka mai da matarka fa. To wannan ya shiga wurin saki ka shaidar, ya shiga wurin aure, aƙalla adalai biyu su ne za su yi shaida, ƙaranci aure ya ɗauru, banda mai ba da aure, banda mai karɓar aure. In an samu mutum biyu suka shaida, aure ya tabbata, in dai adalai ne. Zawa adlin minku wa zawai adlin minku. Fadalla bima zakarna min hadhihi al-ayi, abinda muka ambata na waɗannan ayoyi, al'ayi jam'u aya, jam'u takfir, jam'u taksir ne, ba jam'u muannis salim ba, al'ayat jam'u muannis salim. Anna khabar al-fasiqi, lura da abinda muka faɗa ɗin nan cewa labarin fasiki saqitun ghairu maqbulin, labarin fasiki sarayayye ne, ba abin karɓa ba ne. In fasiki ya faɗi magana ba abin karɓa ba ne, sai an tabbatar. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Wa anna shahadata ghairi al-adli mardudatun, kuma yana nuna mana shaidar wanda ba adali ba mayayya ce, za a mayar da ita gun mai ita ko yayi ma ba a karɓa ba. Saboda haka wannan karatu yana ƙara nuna mana saita musulmai da saita bakunansu da saita mu'amalolinsu. Me mutum zai aikata a cire shi daga layin adalai? In ya je kotun musulunci, alƙalin musulunci ya ce ya ji an ce wane yana ƙarya, sai alƙalin musulunci ya ce tabbas yana ƙarya, ya fita, ba zai shaida ba. A Katsina, a kotun shari'a, farkon ƙaddamar da shari'a, wani ya kai ƙara a shari'a area court a birnin Katsina. Sai wanda za a yi shaida a kansa ya ce, Allah shiga fata malam, ban yadda wannan ya yi shaida a kaina ba. Sai alkali ya ce, da wanne dalili? Ya ce yana yawo ba hula, yanzu ma kansa ba hula. Alkalin musulunci ya ce, na karɓi wannan, ka tashi kai ka je ka sake nemo shaida, wannan mara hula ba zai yi shaida a kotun musulunci ba. Ya sani. To in baka sani ba, alkali ya dinga wasan kura da kai kenan. Amma an kai karatu kuma ya san kayi karatun, to ya yi maka adalci, ya yi gaskiya a shari'a. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya?